Don yanzu in ka binciki duk inda zaka gani cikin gwamnatin, daga yanzu Government House misali zan ma. Government House yanzu matar Dr. Gwamna, Dr. Dauda Lawal Dare, ita an riƙe da Government House number one.
Tana riƙe da ita kamar ya?
Tana riƙe da ita wurin maintenance ɗinta, komi ƙarƙashin ta yake. Wurin yeko, Kabiru ƙani nai, shi an riƙe da shi. To sauran ma wurare a ci gaba da bincike, ba 'yan jihar gaba. Su rana mun sha rana, mun yi zawon jini, mun yi na majina. Duk wanda ya Dauda zai ga mawa ga kalmat. Tun da muka yin Dauda ba mu taɓa ganin ɗanai ƙasa ba. Yadda muka sawaɗi tashi muna yawo cikin gari, ba mu taɓa gani ne ba yana taya ƙasa a matsayin mahaihi ne yana takarar gwamna. Mu ba mu da uwaye ne, ko ba a so mu uwayen mu su ji daɗin mu? Yanzu da an kai nasara ba za a iya tunkara mu ba a ce ga wani abu mukami ko wani taimako, a ce a taimake mu don ma tambaya kamar wa an ka taimaka cikin gidan Dauda? Kawo min mutum guda wanda an ka taimaka taimako na musamman wanda yau ya hina riga ko kuma rigar shi ta canza daga mai girma gwamna in gaida shi. Rana guda ni ce, "Excellency, alkawali an yi nasara da wata 3." Ni ce mai a taimaka a mai da ni, ina da iyali, ina da ɗaya, ina da uwaye. Kamar yadda ka buɗe baki ka ce muna za ka taimake mu, kamar yadda uwayen kowa ka taimakon kowa, za ka taimake mu, mu ɗayanka ne. Ya buɗe baki ya ce min ba matsala, in ta zai sa a biɗe ni. Yau shekara 2 ba watanni, tun wata 3 ba a ƙara biɗata ba. Kuma in ni ga Dr. Dauda Lawal Dare za mu yi magana in gaida shi.
Yanzu haka yana matsayin na gwamna, kana iya ganin ne kuma?
Kwarai, in yanzu in tashi gani ne ba ni da shamaki, za a bar ni in shiga, saboda da kai ne ya buɗe baki ranar da muka yi magana aiki na da shi. Ni ce mai "Excellency, kaza." Ya ce ya manci da wannan alƙawalin. Ni ce, "Excellency, ba gaskiya ba ne. Idan baka cika ga alƙawalin duniya ba, za ka cika shi lahira." Ya sani zai shiga gida ofis ɗinai, ya ce ma DSS ɗinai, "Ba ruwanku da yaron nan, yaron nan kamar ɗan ciki na da yake." Ni ɗaya ni samu wannan alhormat wadda ya buɗe baki ya ce ba ruwansu da ni. Amma kusan duk wanda zai shigo a Government House, ba yaro ba babba, in ba ka da shadul da shi ba za ka shiga gidan nan ba, ba abun da zai kai ka. Ƙarshe haka ni gaji, ba a maida ni aiki ba. Haka nan nika faɗi tashi, ban da iya roƙon kowa. Haka zan ta gidan duk inda nika buƙata, inda zan samu. Na yi lebaranci, na ta CI da ofis wata na kwana na 2 zuwa na 3 an ka an so ni. Kan mi? Kan kuɗin da mun kai ɗaukan mota, direban da a tsakaninmu wanda ka ɗaukan mu yana kai mu kamfen ya bi mu 60,000, bai san kowa ba, ni ya sani. Ƙarshe sai da ni sai da tela ta cikin shagona, ni zo ni biya naira 60,000, kana an ka sako ni CI da ita ka ɗauka kuɗi ta ci da ni, ta ci da yarana. Ƙarshe ma sai da ta amarya, ƙarshe ne rabu da amaryata don mata ta biyu ni ko da Dauda ya hau mulki. Shekara ta 15 da mata guda, shekara ta 5 da mata biyu. Yanzu shin wa'anda mun ka isko cikin gidan mu, mun ji mun isko wasu tun daga Abdulmalik Washo, irin Mika'ilu Aliyu Sambo, irin sauransu, zan iya ce ma ga sunan ɗaya da yawa waɗanda mu mun isko su ko da mun ka zo muna Dauda. Yau ba a taimake su ba, balle kai da ka zo da baya kai tunanin a taimake ka, hau wani ya biyo bayan ka a taimake. Wani kala abu ne tun da Dauda ya zama gwamna ya taɓa kiran matasa ya ce na buƙatar meeting da su, sai duka ji an kira 'yan media, an kirawa, an kira mawaƙa, an ɗauki miliyan kuɗi an ba su. Ƙungiya guda ba a taɓa kiranta an ka zauna da ita ba, wai da sunan za a taimake ta, wai ga ta nan wagga ta wahala, ƙungiya ce, a zo a zauna da ku, mi a provision ɗinku, menene aka yi maku wanda za ku kawo ci gaba ga rayuwa. Ni nan na biɗi maintenance na asibiti Farida General Hospital, na biɗi na House of Assembly, na biɗi na abun nan, me aka ce mata, Government House. Babu abun da an ka buɗe baki aka ce mai ai na cancanci a bani. Amma ƙarshe sai na waye gari radda ni tebe ɗan na asibitin Farida, na kai fayil ɗina ofis ɗin mataimakin gwamna, ni kai mai, sai gashi na kana ɗan ɗan Dauda da cewa ɗan ɗan Musa wane. Swahi yana yi, sai mun kaji an ce an ɗauki maintenance na asibitin Farida an ba ɗan ɗan Musa da ɗan ɗan Yandi. Shi mu ba mu ka mu'amala da talaka ba? Shi ɗan ɗan Musa wan Dauda ko ɗan ɗan Injiniya Ahmad Garba Yandi, shin da mu da su duk ba mutane muke ba? Wai ko duk da kaka jin ana wai mi aka ce ma abun nan rescue, ai mu a yan rescue ba ɗayan su ba. Don mi abba ɗayan su ba? Bai yiwuwa gwamna ya mulke mu cikin gidanku kuma ɗayan ku so su mulke. Matsayina na jam'iyyar PDP na yi ta, na yi nasara. Yau dai ina gayi ma kowa ma ya gani, duniya ma ta gani, in ma akwai inda ta yi duniya a gani. Yau dai kowa zai tabbata, kowa ya san wanga membership card ɗina ne, gashi kowa ya gani. Don haka a yau dai ni na tabbatar ma duniya, ko in ce Zamfara ita da nake cikinta, na bar jam'iyyar PDP a matsayina na chairman na A Kasa a Tsare a Raka a Jira a Gani in support of Kabiru Yahaya Classes.
Ya san Nafi'u, ya san wanda an Nafi'u. Mun fafata har ƙarfe 4 na dare, mun kai an aje muku sau hutur, sai da an kara kan gidan mijina katta don gudun ga a tare ni in sha kashi.
To, da harko dai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Nafi'u Jamilu Tela, chairman na A Kasa a Tsare a Raka a Jira a Gani in support of Dauda 2023.
A wannan shine karan farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da mai kallo za mu so mu san da wace a waina ka zo masu kallon mu da ita.
To, gaskiya shi al'amari na yau da gobe yana son nasara, kuma nasarar da mun ka zo da ita a madadin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, muka zo muka yi mu'amala da shi a 2023, mun yi shi don bisa nasara, kuma Allah ya ba mu nasara, muka yi nasara, kuma har muka zo muna son mu sha romo dimokuraɗiyya. Abun da ya kawo ni wannan gida na Mai Biredi TV, mun zo ne a madadin matasa na A Kasa a Tsare a Raka a Jira a Gani. Mu ba gudu ba ja da baya. Kowa san mu ya san ni na yi siyasa tun 1992 ina ɗan yaro, kuma har yanzu na kawo wani bagiri wanda na san ciwon kaina. Na shekara kusan sama ga 20 da wani abu ina siyasa, ban taɓa jin tsoro ba, saboda ban taɓa yaudara ba ko in ci amana wani. Ko da ni PDP, ni APC tun farko, ban taɓa wanka ba ni koma APC. Haka nake har yanzu. Sai wanga karnin Dr. Dauda ya ja mu, ya ce ya mai da mu PDP. Bai taɓa shawara da mu ba, bai taɓa nuna mana cewa ga hanyar da ya kasu ya bi ba, illa dai quality da nagarta ta samu ka bi shi bisa mu'amala ta siyasa. Kuma da muka yi mu'amala da shi ta siyasa, akwai alƙawulla na mu'amala da muka yi da shi na cewa zai taimake mu ko ba siyasa, ko ya ci gwamna ko ga ya ci. Allah ya sa muka yi nasara, muka ci zaɓe. To, mu an mutane na farko inda muka tunanin za mu amfana da gwamnati ta Allah a cikin ikon shi bai ba mu dama ba muka fara amfana da shi. A ko da yaushe ko da muka yi A Kasa a Tsare, kowa ya san mahimmancin mu, kuma ya san irin gudunmuwar da mun ka bayar a Kasa a Tsare. Naira bai taba ba mu ba da sunan mu taimu mai hulɗa ta siyasa. Idan kuɗi ma mun ka zo bai an sani, idan ma amana ta kawo mu gidan Dauda, mun yi ta mun ƙari. Abu biyu ne zuwa uku zuwa huɗu wanda ya kawo ni gidan Mai Biredi TV, har ni zo ni ce ina son in yi mu'amala wadda zan iya nuna ma duniya gaba ɗai cewa ni na ba Dr. Dauda Lawal Dare.
A idan ka ce ka bashi, duka duka shekara 1 da 'yan watanni da cin mulki, kuma ga ayyuka na ci gaban jiha da ya ɗauko, ba a ganin masu kallon za su ga cewa kamar ba son ci gaban jihar Zamfara ba ne yasa aka bi shi tun asali?
Ni gaskiya ban san da wannan layin ba. Don ni in san da cewa ana aiki, idan an ce an yi provision ɗin aiki, to shi wanda ya yi jam'iyya a jam'iyyance, mi a provision ɗin da an kamai wanda za a taimako ne? Number one kenan. Number two, shi titi da ayyuka da Dauda ka yi gwargwado, alhamdulillah, dukkan wanda gana abubuwan da ya kai abu ne na ci gaba. Amma ku sani cewa al'umma, babu ɗan APC, babu ɗan PDP, kowa zai amfana da titi. Amma idan na yi ka kayi ni, ka san na kashe dukiyata kuma na ba da lokaci na, to idan an kawo gwamnati ya kamata ko ba a taimaki ni ta siyasa ba, a taimaki kasuwata, a taimaki rayuwata, a taimaki uwayena, a taimaki iyalina.
A ba ka ganin cewa gajen hankuri ne gare ka a kasancewar yanzu aka fara gwamnatin, akwai kuma wurare da dama waɗanda yanzu ba a ma kai ga gabar da za a ce kila a kalli kuku 'yan siyasa ba?
Gaskiya ne wannan ga magana da haka, Mai Biredi. Ka sani cewa ba gajin hankuri ba ne. Yanzu inda ka bugo G8 kai yo mutum ba ku da gwamnati, sai yanzu da an kawo gwamnati Za a cewa baka da hankuri? Wace nasara ce abba ka da? Kusan mu an nasara Dauda, Allah an nasara ta, mu an nasara ta. Dare sahe rana mun sha rana, mun yi zawon jini, mun yi na majina. Duk wanda ya Dauda zai ga mawa ga kalmat. Tun da muka yin Dauda ba mu taɓa ganin ɗanai ƙasa ba. Yadda muka sawaɗi tashi muna yawo cikin gari, ba mu taɓa gani ne ba yana taya ƙasa a matsayin mahaihi ne yana takarar gwamna. Mu ba mu da uwaye ne, ko ba a so mu uwayenmu su ji daɗin mu? Yanzu da an kai nasara, ba za a iya tunkara mu ba a ce ga wani abu, mukami ko wani taimako, a ce a taimake mu don mu ƙara gaba?
Ba ka ganin cewa akwai matasa 'yan uwanka da dama waɗanda an ka taimaka da idan za ka yi hankuri kai za ka kawo ga layi?
To kai mai biredi, ma tambaya, kamar wa an ka taimaka cikin gidan Dauda? Kawo min mutum guda wanda an ka taimaka taimako na musamman wanda yau ya hina riga ko kuma rigar shi ta canza daga inda yake.
A wannan abun ku ne ɗayan, akwai a ma'aikatu da hukumomi da yawa da an jeho wasu matasa ciki. Ba ka ganin cewa kai ma sannu sannu layin zai kawo gare ka?
To shine na ga kai mai biredi, yanzu an ka tambaye ka, yanzu kayo aure, sai an ka ce baka da aikin yi. Auren nan na lasting? Kaga ba zai yi lasting ba. To aikin ka ne an ka isko ka kan siyasa, ka ce kayi mutum, an ka ce zo a mai da kai ka koma inda ka hito APC, ka ce a'a, kai nagarta da quality da amincewa da amintaka da tsakaninka da mai girma gwamna shi ya bi ka, ka bi shi ka aje aikinka. Har yana iya ɗaukar naira 100,000, 200 ya baka, ya ce ka sai abinci, idan Allah ya sa mun kai nasara zan taimake ka, zan mai da kai aiki in biya ka. Ni babu abun da ka iya jana ko wai a ce wai ban da hankuri ko mi, a'a. Ni in kowa zai shaidu na, Dauda zai shaidu na. In ban ina da hankuri ya sani, idan ban da hankuri ya sani.
A idan ka ce kila a da yana ba ku kuɗaɗe kuma ya alƙawarin zai bayar da ku aiki, ya kai ka rasa aikinka?
Alhamdulillah, abin da ya sa na rasa aiki na kai ne. Saboda lokacin ina aiki Government House, mun ka kula da dabbobin Government House, don ina aiki a veterinary. Aka zo aka ce ai bai kamata ana ina siyasa ba, ina abun nan. Ni ce to ai na ga kamar cancanta ce. Lokaci ɗaya aka ce an dakatar da ni in bar shiga Government House. Ni bar shigarta, ni ƙyale offer ta. Aka yi bayata yaya na Murtala Musa, kowa ya san shi, ya yi kansila zonal na Gusau. Ya buɗe baki ya je ya bi min abu, an ka ce mai kawai ya yi hankuri ga abun da ya sa abu guda ne, in dawo lokacin nan a taimake ni in koma wata ga aiki. Ni ce gaskiya ni ba zan amai in lashe ba. Na bi wani, na bi Dr. Dauda Lawal Dare, kuma in dawo in ce na dawo, to da wace hujja zan dawowa? Ko wasan mu ya san ba mu da irin wannan tsoron, wai na muna tsoron gwamnati ko muna tsoron wani, wai a ai wani gwamnati gare shi. Allah ɗaya muka tsoro. Ko da mun kai Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya sani bai ba mu ko naira, amma dai in ka zo da korafi na irin wagga matsala, zai tausaya ma, ya yi maka abu don ya tura ka zuwa gaba. To magana aiki na, ni dai na yi biya iya biya wadda shari'a ta yarda da ka bi abu don Allah ya baka nasara. Na bi ɗai, na bi biyu, na bi uku. Na ce a maida ni, aka ce mai in jira, a maida ni biyu in jira, a maida ni uku, har an ka canza AG, an ka canza director salary na jiha. Ƙarshe shi wanda ai yanzu AG na yanzu, ba biyar da ban mai ba, ya ce min babu wani wanda ka isa a maida ni aiki in ba Dr. Dauda Lawal Dare ba. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, haka nan ni kama shiga Government House, in tai in dawo. Wani lokaci ko abinci ban ci cikin gidan nan. Haka nan zan tafiya in dawo, sai na gama duk abin da kai, an gama sallar la'asar, azhar, mangariba, isha'i da ni, in ga mai girma gwamna, in gaida shi. Rana guda ni ce, "Excellency, alkawali an yi nasara." Da wata 3 ni ce mai a taimaka a mai da ni, ina da iyali, ina da ɗaya, ina da uwaye. Kamar yadda ka buɗe baki ka ce muna za ka taimake mu, kamar yadda uwayen kowa ka taimakon kowa, za ka taimake mu, mu ɗayanka ne. Ya buɗe baki ya ce min ba matsala, in ta zai sa a biɗe ni. Yau shekara 2 ba watanni, tun wata 3 ba a ƙara biɗata ba. Kuma in ni ga Dr. Dauda Lawal Dare za mu yi magana, in gaida shi.
Yanzu haka yana matsayin na gwamna, kana ganin ne kuma?
Kwarai, in yanzu in tashi gani ne, ba ni da shamaki, za a bar ni in shiga, saboda da kai ne ya buɗe baki ranar da muka yi magana aiki na da shi.
Ni ce mai Excellency kaza, ya ce ya manci da wannan alƙawalin. Ni ce Excellency, ba gaskiya ba ne. Idan baka cika wanga alƙawalin duniya ba, za ka cika shi lahira. Ya sani zai shiga gida ofis ɗinai, ya ce ma DSS ɗinai, ba ruwanku da yaron nan, yaron nan kamar ɗan ciki na da yake. Ni ɗaya ni samu wannan alhormat wadda ya buɗe baki ya ce ba ruwansu da ni. Amma kusan duk wanda zai shigo a Gwamna House, ba yaro ba babba, in ba ka da shadul da shi ba za ka shiga gidan nan ba, don ba abun da zai kai ka. Ƙarshe haka ni gaji, ba a maida ni aiki ba. Haka nan nika faɗi tashi, ban da iya roƙon kowa. Haka zan ta gidan duk inda nika buƙata, inda zan samu. Na yi lebaranci, na ta CID office wata na kwana na biyu zuwa na uku an ka an so ni. Kan mi? Kan kuɗin da mun kai ɗaukan mota, direban da a tsakaninmu wanda ka ɗaukan mu yana kai mu kamfen ya bi mu 60,000, bai san kowa ba, ni ya sani. Ƙarshe sai da ni sai da tela ta cikin shagona, ni zo ni biya naira 60,000, kana an ka sako ni CID office. Ban taɓa gayi ma kowa balle har a buɗe baki a ce siyasa ce nisa ina son kuɗi.
Bayan an ci mulki ka biya kuɗin ko kuma dai ka?
Bayan an ci mulki da wata 4, ban da ko naira abincin ma da zan ci. Gidana wallahi ya buwaye ni. Matata ita ka ɗauka kuɗi ta ci da ni, ta ci da yarana. Ƙarshe ma sai da ta amarya, ƙarshe ne rabu da amaryata, don mata ta biyu ni ko da Dauda ya hau mulki. Shekara ta 15 da mata guda, shekara ta 5 da mata biyu. Duk ko inda aka kai namijin duniya na kai, babu inda ban iya zuwa bida. Ya sani, na sani, ya san ɗan kasuwa nake, ba irin ɗan siyasa nake ba wanda 100,000 ko 50 za ka bani wa'in cewa yana bi ka. Ko yanzu da cikin sana'ata nake, cikin nagartata nake.
A ganin cewa har yanzu akwai sama da shekara 2 da watanni ga ita wannan gwamnati, ma'ana ko rabi ba ta yi ba, to baka ganin cewa akwai damarmaki har yanzu da na a ci gaba da bi domin a gudu tare a tsira tare, ko ba komi kun tura gwamnatin ta yi nasara?
To yanzu mun tura gwamnati. Yanzu shin waɗanda mun ka isko cikin gidan mu, mun ji mun isko wasu tun daga Abdulmalik Washo, irin Mika'ilu Aliyu Sambo, irin sauransu, zan iya ce ma ga sunan dai da yawa waɗanda mu mun isko su ko da mun ka zo muna Dauda. Yau ba a taimake su ba, balle kai da ka zo da baya ka yi tunanin a taimake ka, hau wani ya biyo bayan ka a taimake shi. A gayi min wani kala abu ne tun da Dauda ya zama gwamna ya taɓa kiran matasa ya ce na buƙatar mitin da su? Sai da ka ji an kira 'yan midiya, an kirawa, an kira mawaka, an ɗauki miliyan kuɗi an ba su. Ƙungiya guda ba a taɓa kiranta an ka zauna da ita ba, wai da sunan za a taimake ta. Wai ga ta nan wagga ta wahala, ƙungiya ce, a zo a zauna da ku, mi a provision ɗinku, menene aka yi maku wanda za ku kawo ci gaba ga rayuwarku? An wanda san an ce za a yi skill acquisition, ba a yi ba. An cika fom ya yi guda 50, tun daga na mata, maza, nawa, ba wani abu. Kullum cewa aka yi za a yi, za a yi, za a yi, a ƙara hankuri. Ni shi yasa don da ce min in yi hankuri, zan ce to dan ba ni wani abu nan don Allah in ta in riƙe kasuwa ta, in ta mu'amala ta wadda in na tashi ba zan abun nan ba. Ma abun kunya irin kwamishina biyu a gwamnatin ga yanzu mai ci ta PDP, ka isko mutum ka gayi mai wani, ka san ni ba hudar turuwe da kai ba, kuma ban son in kama zuwa ofis ɗinka, me ya kamata? Don Allah ka taimaka ka sai man tela kawai in koma shago. Ina da shago na nika biya haya duk shekara, ni ka biya ne, ba wani wanda ya taɓa ɗaukar naira ko ni ta ni gayi mai korafi na. Kaf gwamnatin Dauda ba wanda adda nake da kunya ta wanda ka iya cewa ya taɓa taimako na, wai zo ka yi, wai zo ka yi ni. Shi ni kai, shi ya san ni, kuma shi an mu'amala ta da shi. Don na sha mu yi mu'amala, ya buɗe baki ya ce ba ruwanka da kowa, ni ka sani kuma ni za mu mu'amala da kai. Muka yi wagga da shi. Wata rana radda an so certificate, na buɗe baki ni ce Allah taimaki Excellency, ni ho maraya ne. Ba abun da ya hito a bakin shi, ni ba maraya ba ne, ni ɗan ɗan cikin gida ne ni. Yau ga mu mun koma yawo ƙasa muka yi. Allah da ya samu ba mu rasa sutura ba, ba mu rasa zama da matanmu ba da iyalinmu. To kai yanzu mai ce ma mai biredi daga wannan gidan TV na Mai Biredi, yanzu kana mai wa'yan tambayoyi akan Dr. Dauda Lawal Dare, kamar na kana son ka shiga mashi akan mu'amalar ta hanyar cewa ana ayyuka ko. To ka sani ho cewa Allah na ganin ka kuma yana tare da kowa dukkan mu'amala. Ka taba ganin an yi mu'amala babu nasara?
Taɓa ganin an yi mu'amala babu romuwar dimokuraɗiyya? Mu yanzu abin da duk muka faɗa a kai, Dr. Dauda Lawal Dare ya tashi kwana.
To baka ganin cewa idan yanzu an ka ci gaba ɗaukar kuɗi ya baku, za a waye gari ku jaye mai hankali daga yin ayyuka na ci gaban ƙasa, ya koma yana biye muku ku?
Can da bai bamu ba, mun ɗauke mai hankali. Ai magana ai ita adda daɗi ga rayuwa. Yau duk wanda kan mutunta, ko ka bashi ko ga ka bashi, zai ji daɗi ga rai ne. Babu kulawa gidan. Yau in za a rabon abinci, za a sa ƙabilanci. In za a rabon
Kabilanci dama a jihar Zamfara muna da wasu yaruka ne baya ga Hausawa da a cikin jihar Zamfara.
To ai kabilanci ba sai kabila ta Hausa ba ko ta Ibo ko ta abun nan. Ga zuciya da kabilancin ba ni shiri da wani, ko kuma wani bai min biyayya, ko wani bai gaida ni, ko kuma wani bai iya zuwa ya min dudduwa, shine a gare su cikin gidan. Yanzu babu wasu 'yan siyasa inda an zagaye duk waɗanda 'yan siyasa inda mun kai zama na amana da su na office office. Yau kusan duk waɗanda an ka ba mukami, yan uwa ne ka taimako. Mu ɗayan talakawa muke.
Kira in na fahimce ka dai, su suna taimakon yan uwansu.
Ƙwaran gaske, don ni nan na biɗi maintenance na asibiti Farida General Hospital, na biɗi na House of Assembly, na biɗi na abun nan, me aka ce mata, Government House. Babu abun da an ka buɗe baki aka ce mai ai na cancanci a bani. Amma ƙarshe sai na waye gari radda ni tebe ɗan na asibitin Farida, na kai fayil ɗina ofis ɗin mataimakin gwamna, ni kai mai, sai gashi na kana ɗan ɗan Dauda da cewa ɗan ɗan Musa wane. Swahiya na yi, sai mun kaji an ce an ɗauki maintenance na asibitin Farida an ba ɗan ɗan Musa da ɗan ɗan Yandi. Shi mu ba mu ka mu'amala talaka ba? Shi ɗan ɗan Musa wan Dauda ko ɗan ɗan Injiniya Ahmad Garba Yandi, shin da mu da su duk ba mutane muke ba? Wai ko duk da kaka jin ana wai mi aka ce ma abun nan rescue, ai mu a yan rescue ba ɗayan su ba. Don mi abba ɗayan su ba? Bai yiwuwa gwamna ya mulke mu cikin gidanku kuma ɗayan ku zo su mulke mu. Saboda yanzu ya kamata a ce yanzu irin mu za a ba maintenance. Zan ma misali ma da wasu, akwai wasu 'yan lakunja, sai da sun kai uwarka ubanka da gwamnatin ga kana aka ɗauki wani maintenance can na Ministry for Local Government aka ba su na ansar 250,000. Akalla ga irin su irin mu ya kamata a ce mu ka ɗauka aikin 250,000 mu bayar ga jihar ga, saboda gwargwado 'yan boko muke. Wanda ya aje boko ya shiga turuwe, shi ya mai da kai ne dan turuwe. Gusau ko da an ka gina Gusau, ɗayan malamai muke, ɗayan sarakuna muke. Kakannin mu huɗu Gusau an ka yi su. Ba mu da wani wanda ka iya zuwa ya muna barazana wai kai ba dan Gusau ba ne ko kai ba mi ba. Ai wai kuɗi kuɗi ko da mun ka taso gidajen mu mun isko kuɗi ga kakannin mu, kuma sadakar su suka yi.
Akwai fa kusan ma zargi mai ƙarfi da aka muku cewa ku 'yan Gusau a kusa wannan gwamnati ta ku ce kawai, in ba dan Gusau kake ba wannan gwamnatin to baka abin gaba. Ganin cewa a wannan zai ba mutane ƙarin gwiwa cewa a
To yanzu kai mai biredi, gwamnati ta 'yan Gusauci, kawo min yaro matashi guda, matashi kwara guda wanda ya Dauda, wanda ya ka iya faɗi ga gwamna ko ga gwamnatin ga wanda aka jin magana ta, ko wanda aka zama da shi a matsayin farar gwamnati. Yau a ce an zauna da shi ana jin magana ta, kowa ta kai na ya kai. Yau yan an ban mukami, zan yi tunanin ai ba zan iya jawo a kasa a tsare ba, ko bari in jawo ba mu ji ba mu gani, ko in jawo ciyaman na ko waƙe gaskiya, ko duk ga sunan ƙungiyoyin yau sun koma goro ko abun sai. Ba wai a ɗauki kuɗi a baka ba, ai akwai materials na gwamnati wanda ana iya bi procedures don a taimake ka. Na daidai kana kasuwa, misali ni ina ɗinkin tela, ina sai da yadudduka, ina sai da atamfa, lesi, ina wasu hudodi daban-daban. Tunda ya sani sai a ce a to ai za a kawo turmin atamwa a kasa, kawo mana turmin atamwa bandur 100, an taimake ni. Ba zan ce ba a taimakan ba, sai an ɗauki kuɗi an ban ba. Kila za a bada maintenance wanda inda kila ko karatu an ka mai da abun maintenance din, ko kuma kawai dai an mai da shi a taimaki mutane. To ai ya kamata a ce ɗayan talaka su a zagaye da irin waɗannan wuraren, ba ɗayansu ba. Don yanzu in ka binciki duk inda za ka gani cikin gwamnatin, daga yanzu Government House misali zan ma Government House, yanzu matar Dr. Gwamna, Dr. Dauda Lawal Dare, ita an riƙe da Government House number one.
Tana riƙe da ita kamar ya?
Tana riƙe da ita wurin maintenance ɗinta, komi ƙarƙashin ta yake. Wurin yeko, Kabiru ƙani nai Shi an riƙe da shi. To sauran ma wurare a ci gaba da bincike, ba 'yan jihar gaba ne.
A to, baka ganin cewa kusan wannan kamar gado ne an kai na sauran gwamnatocin da sun wuce?
To yanzu kana ganin gado, yanzu kamin gwamna guda cikin tun daga Yarima Abdulaziz, Mamuda, Matawalle, wanda ya ɗauko ƙane ne ko ɗan uwa ne. Muna da masaniyar gwamnati duk wadda an kai kusan sai dai ƙanne ko 'yan gidanku su ja layi, ba ruwansu da wata hulɗa ta mukami ko siyasa ko a yi wata mu'amala da su. Kuma mu ko da muka yi Dauda, mu ba mu yi ba ne don mu ci mutunci. Ko da muka koma PDP, mu ba mu ci mutuncin kowa ba. Amma da yanzu ƙarhi ya kai, wasa ta ƙare. Dole ne in ƙarhin ka ya kai kana iya magana, to ka yi magana don ka neman ma kanka 'yancinka. Kuma ni da ni zo tare da jama'ata, wallahi no going back. Yadda na
Me kaka nuhi da no going back?
Wallahi ba zan taɓa dawowa ba. Wanga zaman da ka gana yi, wallahi mulki ko mukami ko kuɗi ba zai taɓa ruɗuwata ba. Yadda na yi Dauda don ra'ayina da cancanta, wallahi haka zan koma in yi ra'ayina wata jam'iyya, don mu da ma agololi ne.
Yanzu wace jam'iyya kai?
Yanzu PDP ne, zan koma APC.
To yanzu ganin cewa a PDP kana da mai gida irin gwamna, ya san ka kuma ka san shi.
Gaskiya ne.
In ya ganka zai ce wani ka koma. Yanzu kana ganin cewa ci gaba ne gare ka ka tashi ka koma jam'iyyar adawa, a inda kana ga inda can ma kusan ana hayya hayya, ba su ma san inda sun kasa gaba ba?
To, ka san ita siyasa ai ta gada haka. Ko mutu inda an kai to ko san matasan Gusau ya san suna da amana. Sai dai in baka zauna Gusau ba za ka gane matasan Gusau na da amana ba. Kusan duk gwamnan da an kai, yan Gusau shi su an riƙe da shi. Kuma ƙura na nan za ta taso, ta taso tun daga lokacin Yarima, lokacin Mamuda, lokacin Shehi, lokacin Matawalle. Dukkan waɗanda ka yin siyasa suna nan su ne, sai dai ɗaya da ka tasowa yanzu su ne suna nan suna background na harkar kwamfuta, harkar waya. Waya, siyasa ta koma ta waya. Abunda duk kai kes ana nan kallace da kai, in kayi alkhairi ana nan kallace da kai, in kayi sharri ana nan kallace da kai. Akwai alƙawalla da mai girma gwamna ya yi akan matasa 'yan cikin gida, har yanzu babu wanda an ka cika ma alƙawari. Magana a kama cewa wai za a yi kullun, duk wanda ka je cewa zai kai hankuri, kuma wallahi bai iya taimakon ka da naira guda wadda zaka za. Kullum kuka suka suna cewa gwamna bai taimake su ba, bai saka musu dama ba.
In wa kaka ne bai taimakon kowa da naira guda?
Duk kwamishinoni ne, ban san wani wanda ka iya taimakon ka ba da naira 100,000 ya ce ka ja jari don Allah wani ka raba kanka. Kullum tunaninsu ya za a yi dai gwamna ya saki aljihu su kama kuɗinku, su kama buga su ga aljihunsu.
A yanzu da za a shiga APC, wurin wa an kai?
To yanzu dai za mu koma a matsayin A Kasa a Tsare. Kowa ya san ƙungiya ce mai ƙarhin gaske. Lokacin Buhari an yi A Kasa a Tsare, an ga muhimmancinta. Lokacin Dr. Dauda Lawal Dare an yi A Kasa a Tsare. Bai da ƙungiya guda wadda yake alfahari da ita, yake bugun gaba da ita irin A Kasa a Tsare. Sai da mun ka mai da kanmu 'yan turowi, har ya san mu, mun ka san shi, don ba mu taɓa wata mu'amala da shi ba sai ta siyasa. To wai har wani ya hito ya ce wai wai kaza. To mu yanzu a madadin wagga ƙungiya ta A Kasa a Tsare, za mu koma jam'iyyar APC a madadin mahimmancin Kabiru Yahaya Classes, saboda mi abun ga shi ɗaya ya zama number one zakara cikin gwamnatin Dauda, wanda ya hito ya nuna damuwa ta yi, ya gai ma gwamna gaskiya akan madadin abun da a siyasa. Amma kowane ya ja ciki ne. Kana jan ana Zamfara galma uwar ruhi, ko baki son mutum baki haɗi. To ina jin Dauda yanzu ya fara sanin 'yan Zamfara saboda ya shiga siyasa.
Me cikakken sunanki?
Sunana Zainab Muhammad, amma an yi sani na da Maman Fa'ika.
A mi an matsayinki a wannan tafiya?
Matsayina ce a ledin A Kasa a Tsare, a jira a raka, insha Allah.
Ga ciyaman ɗin ya jawabi, mi a matsayinki a wannan jawabi na shi?
Ai duk jawabin da ya yi, alhamdulillah, ya yi jawabi wanda yake shi ne. Dauda ya san Nafi'u, ya san wanda an Nafi'u. Mun fafata har ƙarfe 4 na dare, mun kai an aje muku sau hutur, sai da an kara kan gidan mijina katta don gudun ga a tare ni in sha kashi.
Sai da an haka ni har ƙofar gida na shiga kanan na buga an ka buɗe ma miji na hacciya abin da na samu in ɗan 'yan mashi, ni ce komi ba a ban ba.
To yanzu mi an matsayin ki da maganar da yi?
A yanzu ni matsayi na 100% inda yake ni ma nan nake da ni da jama'ata, dan sai da mun ka zauna mun ka kai ƙarshe da su, mun ka gaya musu, sun ka ce sun amince. Har da 'yan ƙauyukan duk da a gare mu kowa mun gaya mashi, mun ce ga abin da ka haruwa, sun ce ba matsala, don radda an ka tashi a gaya musu su a jiraye suke. Da goyon bayan su mun ka zo, da miyan bakin su mun ka zo. Don haka nan wallahi su kwantar da hankalinsu, duk abin da Nafi'u ya ce haka ne, kuma mu muna tare da ubangidanmu insha Allahu, in Allah da 100%, kuma ya riƙe mu tsakanin shi da Allah, ya yi buki ranar mai da buki mu kuma za mu baje mashi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.